Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin namu na hira ta musamman wanda take zuwa muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama, wanda wannan shiri ne dai da yake zuwa muku domin tarihin magabata a wannan gida na Radio Premier, domin tattaunawa kan batun yadda 'yan baya suka sha gwagwarmayar rayuwa, ko da yaushe ya zama mana izina da kuma tarihi na abin alfahari yadda magabatanmu suka gabatar da rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali da lumana. A yau shirin namu ya ɗauko gagarumin aiki kan batun abin da ya shafi wani tarihin wanda yake mashahurin ɗan kasuwa, kuma har yanzu ahalin sananan na gudanar da waɗannan mu'amalar da ya ta kasuwanci a kan wannan bigiran da aka yi a baya. Wannan dai ba kowa ba ne ba illa Alhaji Alasan Ɗantata, wanda a yau mun gayyato ɗaya daga cikin jikokinsa, Alhaji Hassan Sunusi Ɗantata, wanda zai ba mu cikakken tarihin abin da ya shafi Alhaji Alasan Ɗantata tun daga asalinsa, salsalarsa, wanda kuma shine marubucin littafin tarihin Alasan Ɗantata. Alhaji, kusan sai mu ce mu ne maka barka da zuwa cikin wannan gida na Radio Premier, kuma mai sauraro zai so ya ji wannan mashahurin tarihi daga bakinka na Alhaji Alasan Ɗantata, tun daga abin da ya shafi salsalarsa da asalin su Alhaji Alasan Ɗantata mutanen ina ne, kana kuma sai mu tsunduma zuwa sauran abubuwan da ya shafi waɗansu abubuwa na cikin harkokin tarihinsa. Alhaji, sai in ce bismillah, ga ka ga masu saurare.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tarihin Alasan yana da tsawo. Kuma yana da ban sha'awa. Kuma ko da na haɗa littafin nan, har yanzu akwai abubuwa da nake ta ƙaruwa akan tarihin Alasan, wanda in Allah da hali nan gaba muna iya ƙara editing ɗin a ciki.
wani abu
To, shi dai Alasan Ɗantata, asalin asalin kakansa, zan ce da kai na huɗu, ya zo daga Tunisia ne. Ƙasar Tunis. Kuma sunansa Malam Aliyu. Amma daga can har zuwa cikin nan ƙasar ana kiransa Malam Agali.
To, ikon Allah, na'am.
Ita ma'ana Agali, wato mutum ahalin Agalawa kenan. Shi daga cikin ahalin Agalawa ya taso. Wannan na gaya maka tarihi ne na ɓangaren mahaifinsa.
To, na'am.
Ya samu labarin bullowar Shehu Usman Dan Fodiyo akan jaddada addini. Daga nan sai ya sha'awa ya zo ya ga Shehu, ya ga in zai iya tallafa masa wani abu daga ciki. Da ya zo ya sauka a Ɗigel, nan ƙasar Sokoto.
Allah sarki.
Muhammad Bello ya yi maganarsa ƙwarai a littafinsa, kuma ya yi maganarsa a tarihinsa.
Allah sarki wai.
To, yana nan sai hidimar yaƙin jaddada addini tashi. To, da Allah ya kashi yana matuƙar taimakawa a wajen sha'anin addini da kuɗinsa da jama'ar da ya zo da su.
Allah sarki. To.
Har labarinsa ya kai ko'ina a lokacinsa. To, daga nan yana nan dai Allah ya sa abu ya karɓu, jihadi ya ƙare. Yana nan a Ɗigel. To, daga nan sai ya haifi ɗansa. Ana ce da shi Abdullahi.
Sunansa.
Sunan ɗan.
Allah sarki, na'am.
To, bayan rasuwar shi Malugu Aliyu, shi Abdullahi sai ya dawo Katsina da zama.
Allah sarki.
Dama ya nemi izinin wajen babansa, ya ga Katsina ta yi masa, yana so ya koma can. Ubansa tun kafin ma ya rasu ya ba shi izinin ya iya koma.
To.
Da ya dawo Katsina, shi ma ya nasa irin zaman kamar shekara 4, 5. Shi ma sai Allah ya yi ma rasuwa.
Allah sarki.
To, bayan wannan, shi ɗan da ya haifa, shi kuma sai ya koma Madobi.
Madobi. Ikon Allah.
Wannan dai Madobi.
Eh, Allah sarki. To, na'am.
A nan Madobi yanzu haka can da ake kabarinsa yana nan.
A Madobin.
A Madobin.
Wai subhanallah. Duk wannan jimawar.
Yana nan Madobi.
Wai.
Mun kai musu ma ziyara, mun kai musu ziyara.
Allah sarki.
Saboda akwai 'yan uwa a gurin.
Na'am, na'am.
To, shi na faɗi sunansa Abdullahi. To, daga nan shi ma Allah ya mar rasuwa. Sai ya haifi ɗa, shi kuma sai aka sa ma kakansa Aliyu.
Aka sa masa. Na'am.
To, wanda yana da lakanin ana cewa da shi Baba Talatin.
To, lakanin da ake masa.
To, in kana da sha'awa ka ji ɗan briefly akan Baba Talatin nan sai in faɗa.
Allah sarki.
In kana so in shige.
Eh, a ɗan yi shafa kaɗan.
Shi Baba Mutum ne attajiri, manomi. Yakan sai bayi su yi masa noma.
Allah sarki.
Ɗan abin da Allah sa aka samu, ya sallame su.
Shikenan.
Kuma sannan kuɗin wuri ne, wuri.
Na'am.
Wataƙila yaran yanzu ba su, in an ce wuri ma ba san.
Ba kowa zai san shi ba.
To shi wuri shi ne ake ɗaura shi a jikin tabarma guda 1000. Shi ne fa daidai da kuɗinmu a lokacin naira 10.
Wai, wai, subhanallah.
Amma ɗaura shi ake a tabarma.
To, a tabarma.
Shi ne kuɗinsa, eh.
Ikon Allah.
To.
Na'am.
Yana da wata baiwa, mutuniyar gwari. Da Allah ya sa mallake ta, sai ya ce kowa ya je ya samo wuri 30 kawai. Kullum ka kama wuri 30. Da haka haka fanshi kanka. To in ta ɗauki ruwa tana siyarwa, sai mutane sun ce, "Ki ba mu ruwa, ki ba mu ruwa." Sai take ce, "A, Baba Talatin."
Allah sarki.
Wai baba za ta kai ma 30 fa.
To, Allah sarki.
An tashi.
Allah sarki.
Na fito kullum ta ba da ruwa. In ta ba wayansu, wayansu zai ce, "A'a, Baba Talatin."
Allah sarki.
To sai sunan ma ya ɓace daga kan hali, sai ya koma Baba Talatin.
Baba Talatin ɗin ta bi shi.
Ta bi shi kawai.
Eh, Allah sarki.
To shi ne asalin inda ya samo Baba Talatin. To daga nan kuma sai shi Aliyu Baba Talatin sai ya haifi uban Alhassan, Abdullahi, shi ma aka sama Abdullahi.
Na'am.
Yawanci suna gadon sunayen saboda girmamawa.
To, eh, sannu sannu.
To shi Abdullahi shine asalin baban Alhassan Ɗantata.
To.
Da shi da 'yan uwansa guda su huɗu.
Na'am.
To, tarihin haɗakar Abdullahi da mahaifiyar Alhassan ta ɓangaren wani gari da ake cewa Hamɗara.
Hamɗara.
Eh, a can ƙasar Nijar, a Diffa.
To, ikon Allah.
To, wataran shi Abdullahi ya kai wa 'yan uwansa ziyara can.
Na'am.
Su ma Agalawa ne. Da ya kai, sai su suka yi sha'awar ga 'yarsu ya aura. Ita ce mahaifiyar Alhassan.
To, Allah sarki.
Bayan babansa ya rasu, Allah dai ya sanya za a samu zuri'a. Aka yi aure. Ya je taho da ita nan Bebeji. Sai ɗan uwan mahaifiyar, sunansa Malam Sule.
Na'am.
Sai ya shawarci 'yan uwansu cewa to da Allah a haɗa ta da 'yar uwarta Tata.
To, ita ɗin.
Ita, eh, Saboda 'yar uwarsu ce, sai ya ce to Allah haɗa ta da Tata su tafi tare.
Mahaifiya. Allah sarki, to.
Dan kaga ta ji daɗi.
Sosai kuwa.
Kuma za ta rinƙa masa hidimar sauransu.
Ƙwarai da aniya.
To, shawara ta tsaya, aka haɗa ta da Tata.
Na'am. Na'am.
Daga nan, bayan sun taho, Allah ya sa aka haifi Alhassan Ɗantata.
To, Allah sarki, wai. Kusan Alhaji an iya riƙe shekarar da aka haifi Alhaji Alhassan Ɗantata?
Eh, a shekarar 1877.
Wai, 18 800.
1900. 877.
Wai, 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 subhanallah. Allah sarki.
Aka haife shi.
Na'am, to Alhaji a ɗora.
To da suka zo, yana yaro. Uwarsa bayan rasuwar mahaifinsa, dama tana ita madiga ce kamar da shi mahaifinsa yake madiga.
Na'am.
Madugu. Sai ta nemi ta koma ga Accra da zama, saboda sun saba zuwa da mijinta suna yau ciniki da sauransu.
Yau da gobe.
To idan shi Alasan yana kuka. Ita wannan da aka haɗo su da shi, sai take cewa, "Ishiru ɗan tata, ishiru ɗan tata." Wato ɗana, ita ɗanta ne, ita kama ita ce tata, to ɗana.
To.
Kamar ka ce ishiru ɗana. Shi ne ta ishiru ɗan tata.
To, ikon Allah.
Asalin inda sunan ɗan tata.
Ɗan tatan ta ɓullo.
Da muka samu kenan.
A'a, shi ɗan tatan asali akwai tata, sunan tata.
Kabarinta ma yana nan a wannan.
To, ikon Allah.
A nan Nijar, na je kabarin.
A Nijar.
Ita kanta tatan.
Na'am. To Alhaji, ban Ban katse hanzarinka ba.
A Magarya, tana nan a Magarya.
Ita tatan akwai abin da take nufi sunan haka, ko a wani yaren haka, ko na Nijar ɗin ko namu na nan na Hausa?
A, an ce tata wani suna ne da yake a can Tunisia.
Tunisia.
Eh, wani suna ne. To su ma aka labarin da aka zo nan.
Na'am.
Ita ainihin ta Fadimatu. To amma tatan kamar laƙani ne.
To, ikon Allah.
To, yana kuka da ce, "Ishiru ɗan tata, ishiru ɗan tata." To da suna min tambaya kan wai aka muka samu wannan sunan.
Sunan ɗan tata.
Asalin ta ne kenan.
To, Allah sarki, sai sunan sai ya bi shi.
Sai ya bi shi.
Allah sarki.
To kaga dai na ɗauko maka base.
Eh, ƙwarai kwa.
Har zuwa kansa.
Kansa, ƙwarai da aniya, tabbas.
Bayan wannan,
Haka fa.
sai uwarta ta koma can. Yaƙin basasa. Wanda ake cewa yaƙin Yusufawa.
To.
Wanda aka yi a 1890 nawa ne? Wanda aka yi na sarakuna, na sarakuna.
Tsakanin Yusuf da Tukur?
Yusuf, yawwa, tsakanin Yusuf da
Ɓangaren Tukur. Na'am, Yusufawa da Tukurawa.
To shi.
Allah sarki.
To da aka zo Bebeji, sai aka cinye Bebeji.
To.
Aka kama Alasan da 'yan uwansa a cikin captivity na yaƙi.
Allah sarki.
Ma'ana suka zama bayi.
Bayi. Na'am.
To a lokacin Allah ya hore masa. A lokacin Allah ya hore masa ɗan abin hannunsa.
Na'am.
Tunda yana cinikin goro, yana cinikin ɗan tsaki da sauransu. Ya wofi ya fanshi kansa.
O, to, Allah sarki, daga waɗannan bayin da aka kama.
Kuma ya fanshi ƙaninsa Usman.
To.
Ya fanshe su. Amma ɗaya ɗan uwan nasa Yusufu, kafin a zo ga fansa, har sun tafi da shi Ningi.
A'a. To, Allah sarki.
Ya riga tafi.
Shi ya riga an tafi da shi Ningi.
An tafi Ningi.
To, na'am.
Ita kuma Allah ya sa ba ta cikin Bebeji lokacin da aka yi wannan. Tana Kofa.
A lokacin.
Kusa da Bebeji.
To.
Ita tata ɗin. Ita tata.
Eh, ita tata, na'am.
Tana nan a Kofa.
Allah sarki, na'am, Allahu akbar.
Da ta samu labarin Abin da ya faru, ta yi alhinin abin ƙwarai.
abin da ya faru.
Ana cikin haka, sai uwarsa, mahaifiyarsa, sai ta aiko tana shauƙin ta ga 'ya'yanta don ta ji labarin ga abin da ya faru.
Ikon Allah kuma. Akwai ƙalubale.
Eh, Tana sha'awar.
Allah sarki.
Ta ce musamman shi babban wansu Alasan.
Allah sarki. To fa.
To, sai suka yi shawara da 'yan uwa na garin Bebeji cewa kar ki tura 'ya'yan nan su biyu gaba ɗaya. In kika tura, lalle za su tambayi ina Yusufu.
A cikinsu.
Sai aka dabara aka ce tun da dama ta nuna kamar Alasan ta gani.
Ta fi so ta gani.
Ta tura Alasan.
Ta tura Alasan. To, na'am.
Ana zuwa, akwai ɗan uwansu. Sunansa Malam Usman Kambari, ana masa laƙani da Kambari a nan Accra.
To.
Dan har gidansu na je, har iyalinsu duk na ziyarce su.
Na'am. Ka gansu. A Ghana.
Ana zuwa, sai ta tambaya, "A ina sauran 'yan uwa?" Sai aka ce da ita ayari suka ce ai ita ta ce gaskiya sai dai ta turo Alasan.
Shi ba.
Wannan biyun Ta riƙe su, in Alasan ya da su a zo.
Allah sarki.
Ba za a raba ta da Sauran uwa gaba ɗaya ba.
sauran 'yan uwan ba. Na'am.
Kaga yadda bala ta yi, sai sa Ya kwanta.
ta rufe wancan. Eh, sosai.
Ta ji labarin ga abin da ya faru.
Abin da ya faru. Haka.
Ai yana sauka da yamma sai ta ɗauki ƙoƙo ta ce shiga gari ya bara.
Shi Alasan.
Alasan.
To fa.
Sai shi wannan ɗan uwan nasu Malam Usman Kambari ya ce, "Fatima, ya zaki mana haka? Kina babban wannan Babban mace.
mace. Eh, Allah sarki.
A ce ɗanki daga zuwa kowa na sha'awar zuwa ga ɗanki. Tun daga labarin da ya samu a can." Ta ce, "A'a, Ni haka na shirya, haka kuma Ubangiji ya shirya mun, kuma akwai manufata.
Akan hakan.
Haka ya shiga. Shi kenan ya kama ya yanka bararsa.
Ikon Allah.
Bayan wannan, sai ta nemi ya dawo gurin 'yan uwansa.
Na'am.
Ita mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa.
Sunanta Fatimatu.
Na'am.
Ta ce, "To zan maka wani nasiha." Ta ce, "Za a koma Bebeji."
Cikin yan uwanka.
Amma ga kyakkyawan zato, ni da ku mun yi sallama sai dai a kiyama.
Allahu akbar.
Wannan kalma.
In ji ta.
An ji ta. Wannan kalma a Accra aka gaya ita.
Allahu akbar.
Wani dattijo tsoho.
Kuma haka ta kasance.
Haka ta kasance.
Allahu akbar.
Aka sallama, ya dawo Bebeji. Da ya dawo Bebeji, sai suka haɗu da Usman ɗan uwansa.
Na'am.
To, sai ya ɗauki Usman ya dawo da shi Lagos. Ya zama base ɗinsa Lagos. Ana ta harkar arziki, sannan yana bai fi ɗan shekara 15, 20 ba.
A lokacin.
Eh, amma ana ta harkar arziki. Ya nemi duk inda za a samu ɗan uwansa Yusuf. Allah bai sa an samu ba. Sai bayan wajen shekara 20.
Dama na so in tambaye ka ya batun wancan ɗan uwan nasa da aka tafi da shi.
Bayan shekara wajen 20, sai labarinsa yana aka samu.
Aka samu.
A wannan. A Lokoja.
A Lokoja. To.
Alhassan ya tura. Aka samo shi. Wanda ma yake riƙe da shi a can Lokoja, sai ya biyo shi, wasu zo.
Suka taho.
Da suka zo, shi kansa sai ya zama kamar bawan kuma Alhassan ɗin.
A'a.
Shi wanda ya
Shi wanda ya rako shi.
A nan ya rasu.
Allahu akbar Allah sarki.
Ya ce shi ba zai koma ba shi ma.
Na'am.
Ana dai haka, ana haka, ana haka.
Sannu sannu.
Sannu sannu dai. Sai girma ya fara kama shi. Allah ya sa.
Na'am.
Da rabon.
Na'am.
Ya koma Accra, amma bai ga mahaifiyarsa ta rasu.
Na'am.
Sannan ta rasu.
A lokacin.
A lokacin. Ya ɗan fara manyanta. A nan ya aure iyali guda biyu.
A lokacin.
A lokacin.
Wai, lokaci ɗaya.
A lokaci ɗaya.
Allah sarki, to fa.
Da mahaifiyar Hajiya Amina Yawo, ita ce babbar 'yar Alhassan.
To.
Da mahaifiyar Hajiya Fatima, wacce aka sa mata sunan mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa.
Zuwa nan a nan ya Ya haife su.
Ya haife su. To.
Sannan kuma sai ƙaninsu Abdullahi, shi ma babban, shi ne babban ɗan Alhassan a lokacin. Shi ma sai aka haife shi.
To, Allah sarki.
Yana dai zuwa
Mata biyu, namiji ɗaya.
Namiji ɗaya.
Na'am.
Ana dai harka haka dai, a je a dawo, a je a dawo. Har Allah ya sa ya yi sha'awar ya dawo gida da zama.
Na'am. A lokacin.
A lokacin.
To.
To, wannan Malam Usman Kambari, wanda yake ɗan uwan mahaifiyarsa.
Na'am.
Sai ya ji nauyin ya gaya masa. Tun da can ana ta harkokinsa, sai da ya zo Tema, ta ce jirgin ruwa ta Tema, zai hau jirgi, kuma kwana biyu zai hau jirgi, sai ya mata takarda.
Allah sarki. Na'am.
Ce, "Babana," ya ce, "na ji nauyin gaya maka."
Allah sarki.
Ya ce, "Ina so in koma gida, tunda kaga gashi na fara tara iyali.
Iyali.
Amma kai min afuwa.
Na'am.
In ka ga in bar zuwa koma can, in zauna wajen ka shi ke." Ya ce, "Haba." Ya ce, "Ai dama ba daga can ka taho ba."
Allah sarki.
Ya ce, "Ba komai."
Allahu akbar.
To shine sai ya ɗauko wa'annan iyalin nasa. Sai suka dawo Bebeji.
Bebeji da zama.
To suna Bebeji.
Allah sarki.
Sai zuriya ta fara yawa.
A lokacin.
An fara ɗan ƙaruwa. Sai ya shigo birnin Kano.
Allah sarki.
Ya samu abokai, irin su Mai Kano Agogo, irin su Ɗan Dagombale da sauransu.
Na'am.
Inda ya fara zama a nan, a Lalloki.
Ya fara zama.
Unguwar Lalloki nan.
To.
Ta ƙaramar hukumar Dala ne ko ina ne?
Eh, a nan ya fara zama.
Ne ya fara zama.
To, Alhaji, kafin mu nisa a ɓangaren inda ya fara zama a Lalloki a nan jihar Kano, a cikin birni. Kamar makaranta haka, yadda ya fara ta makarantar Arabiya haka, mu ɗan ji wani ɗan abin kaɗan daga ɓangaren makarantar Arabiya. Na'am.
Yana Bebeji tare da 'yan uwansa, su Malam Sha'ibu da sauransu.
Na'am.
Ga kyakkyawan zato, mu dai a tarihi an gaya mana cewa bai gama shekara 7 ba, dab da 7 ya sauke Kur'ani.
Wai, yana ɗan shekara 7?
Ƙwarai kuwa.
Ba ma ta gama cika ba.
Ba ta cika ba.
Allahu akbar kabira, ya sauke Kur'ani.
Wannan ɗan boko da ake cewa ya ɗan fahimta, zamansa ne a Ghana.
To, yasa yake tsinta wani abun a boko.
Sun fi mu wayewa kai a lokacin. Turawa sun riga zuwa can fiye da mu. To, a nan yake ya tsintsinci ɗan Abubuwa na boko.
wani abun a boko. To, Allah sarki.
A nan Accra.
Har yake iya mu'amala da Turawa.
Har yake iya mu'amala da Turawa.
Na'am, to gaskiya ne. Na'am.
Turawa bayan ya dawo, da yawa suka biyo shi daga Accra. Saboda sun ga irin amanarsa.
Allah sarki.
Da irin cinikin da yake yi.
Na'am.
Suka zo aka ƙulla Alaƙa a nan tun yana yaronsa ma.
alaƙa. Wai, wai, Allah sarki. Na'am, to bara mu dawo Lallokin da ya fara zama, Alhaji. Inda ya
Lalloki? Sai zuriya ta fara yawa.
‘Ya'ya sun fara yawa.
Sun fara yawa. Sai ya dawo nan gidan Mai Kano Agogo. Wani attajiri ne babba a lokacin. Gidansa yana nan a Ƙoƙi, a nan kusa bayan gidana.
Aboki ne ko mahaifi ne a gurinsa?
Aboki ne, amma ya girmi Alasan nan.
Alasan. To, Allah sarki.
Da ya dawo nan, sai ya ce kai, ya ce zama a haka da wannan ba zai yiwu ba. Sai ya je ya sami sarkin Kano.
Na lokacin.
Na lokacin.
Kowane sarki ne a lokacin?
Abdullahi. A, ba Abdullahi ba.
Wai, eh.
A, Usman Dan Tsoho.
Usman Dan Tsoho.
Can, can, can.
Wai, eh, ƙwarai kuwa.
Ya ce ranka ya daɗe, alfarma na zo nema. Na ɗan fara sara iyali. Ina so a bani guri na yi matsuguni. Wannan nake nawa.
Muhalli.
Kuma dama shi sarki ya san mahaifinsa a Bebeji.
Wai, ya san mahaifin Alasan ɗin?
Ya sani.
Wai, subhanallah.
Yana ɗan kasuwa.
Allah sarki, to, na'am.
To, sannan ya sake kenan.
Na'am.
Sai ya ce to je ka. Duk inda gani a faɗin Kano, ka zo ka nuna mun, zan baka.
Allah sarki. Wai.
To da ya zo, sai ya zo nan Ƙoƙi. Sannan ma wannan gidan nasa fili ne, ba komai a gurin.
Ba komai a gurin. Kuma unguwar ana ce mata Ƙoƙin a lokacin.
Ƙoƙi.
To.
Har tarihin Ƙoƙin yana nan a cikin littafin nan.
Allah sarki.
Ita kanta Ƙoƙin.
To, na'am. Wane mutum, abin da yawa.
Da yawa.
Sai ya zo nan?
Da ya zo nan, sai ya gina wani dogo, wani bene gida, ya gano salonsa a Ghana. Yana nan ga masallacin Alasan ga gidan.
Har yanzu.
Har yanzu.
Ikon Allah. A Ghana ya gano irin ginin.
Irin salon irin wannan ginin, da bene da sauransu.
Allah sarki, to. Na'am.
Yana ginawa, sai attajirai suka zuwa suna kallo.
Wai, sun ga bakon abu.
Ga gona.
Ga Allah sarki, eh.
wani abu salo. Kuma ka san ba a rasa mahassada da sauransu.
Haka fa sosai.
Wani sa'in sai su kira maginin nasu, ku ta zuga shi yana kashe kuɗin. Ku ta zuga shi. Duk ya ƙare a nan, kuɗin su ƙare a nan.
Eh, Allah sarki.
Wai dai ma'ana dai, ai wani abu na sabo wanda da ba a gani
ba. Ba gani ba, eh. Na'am.
Bayan Allah ya sa ya gama, ya tare. Shi talle sai sannan aka haifi iyayenmu, Alhaji Sanusi Ɗantata.
Wai, a lokacin da aka tare a Ƙoƙi.
Eh.
To, Allah sarki.
Daga nan, sai ya sake koma gun sarki, ce ranka ya daɗe, gurin nan gashi dai na gina shi amma ga zato na zai mun kaɗan nan gaba.
na'am,
Ya ce kaga, Alasan, ka je duk inda ka gani ya ma, ka je ka iba kawai.
Ikon Allah.
Ni na baka.
A lokacin.
To shi ne ya tsallako nan tsallaken gidansa, wanda yake a yanzu mai kallon masallaci.
Haka fa sosai, na'am.
Sai ya tsallako nan, to sannan gurin fili ne tal.
Allah sarki. Wai.
Daga nan wajen kana hango Fage.
Wai, wai, ba kowa.
Ba komai. Binne ma mutane, yanzu haka gidan nake ciki, da makabarta ce ma.
Wai, ikon Allah.
Binne mutane ake yi.
A lokacin.
Sai ka hango Sireyan Kwata kafin ma, banda ma Fage.
Subhanallah, wai.
Sai je gaya sarki. Shi ranka ina ga wuri. Ina? Ya ce ai nan dab dab da waje na nan. Nan na ga, ya ce haba Alasan. Ya ce wannan guri Sarari? Shi ne asalin sunan fa Sarari unguwar tamu.
Au, to, Allah sarki.
Haba Alasan. Ya ce ana sarari ne, me za ka yi da nan wajen? Sai ya ce tun dai ranka ya daɗe, in an min izini.
Guri yayi.
Ina so in yi ana ce nan sarari ne. Amma tunda kai ka nema dan kanka, ka je inda ka ga ya maka yanki.
Kai amfani da shi.
Shine ya zo ya gina wannan gida wanda shine asalin gidan Alhassan Ɗantata.
Inda ya fara tarewa.
Inda ya fara tarewa.
To.
Kuma gida ne tun daga nan to babban ya kwasa dan duk gidajen iyayen ma a ciki aka dinga yanka ana ba su.
Wai sannu sannu.
Ana ba su.
Allah sarki.
Su Alhaji Ahmad Ɗantata sai da sauransu. Duk ana aka yanka
Aka yi musu aure.
Yawwa.
Na'am.
Daga nan sai shi sarki ya ce da shi, to nan ya ba ko eh ya to ni kuma an ka gina ni kuma kai zan ba mai unguwa.
Au kuma ji sarkin Kano Usman.
Eh. Ya ce an dai ka gina to ni kai ne mai unguwa.
Allah sarki. To.
Kai ne ka tare a gurin nan. Sai ya ce ranka da godiya nake.
Allah sarki.
Godiya nake. Ya ce amma ga wani amini na Lamido. Yadda na zo haka shi ma ka zo daga Katsina.
Abokin Alasan ɗin ne.
Abokinsa ne.
To.
Shi ne uban mahaifinsu Bako Lamido na yanzu mai unguwar Sarari.
To Allah sarki, tare suka zo.
Shi ne mahaifinsu.
To na'am. Allah
Sai ce in dai an man izini, in dai sarki ya amince, ni a madadin a bashi.
Allah sarki.
Ya ce ni kai raba shi kai da tuba nake. Tuba ka san shi manya.
Eh ƙwarai. Allah sarki.
Shikenan. Shi yanzu shine mai unguwa nan. Shi ne har yanzu zuri'arsa ce take
Suke mai unguwa. To Allah sarki.
Bako Lamido ɗansa ne kuma shine mai unguwa har yanzu a gurin.
Wai wai su ne tuntuni.
Kaga yadda sunan unguwar Sarari ta samu.
Ta samu asali.
Yawwa.
To Allah sarki, na'am. To Alhaji, bara mu dan gangara zuwa abin da ya shafi da me Alhaji Alhassan Ɗantata ya fara harkar kasuwancinsa har kawo yanzu 'ya'ya da jikoki suke cin alfanun wannan kasuwancin.
To farko dai yana yarintarsa abin da ya fara yi kiwon kaji.
To kaji kuma.
Kaji. Shi ne farko dai yana ƙarami.
Ikon Allah. To.
Daga nan sai kuma in ya je makaranta ya dawo da yamma sai ya ɗauki goro yana siyarwa. In ya je makaranta sai ya ɗauki goro.
Allah sarki.
To ana haka ana haka shigowarsa cikin birni sai ya tarar an fara cinikin gyaɗa.
A lokacin.
A lokacin.
To a cikin birnin Kano.
Igiya. Da su sauransu ne. To sai ya ga cinikin gyaɗa ya kwanta mar. Tunda ya taɓa ganin ana ɗan yin ta kaɗan a Ghana. Kuma sai ya zo tarar gata a gida.
A nan Kano ana yin ta. Eh, Allah sarki.
Ya fara cinikin gyaɗa a 1910.
A 1910.
Eh.
Shekara ta 1910.
Shekara 114 kenan.
Eh, ok, to yanzu da farawa. 114 da fara harkar gyaɗarsa.
Fara.
Wai subhanallah.
A nan dai Kano.
Eh, wai, 1910.
Ƙwarai kuwa. 1910.
Eh, 1910.
Kuma ta shigo mana ne 1906.
Gyaɗa ta shigo.
Ta shigo mana nan. Eh.
Allahu akbar kabira. Wai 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 wai.
Da zuwansa dai sai ya shiga cikin gyaɗa.
Eh.
To da Allah ya bashi nasibi. Tun yana ƙoƙari yana salon yadda ake kasuwanci a Ghana. Sai ya zamana kusan duk 'yan kasuwa sai suka saka masa ma harkar shugabanci.
To a lokacin.
A lokaci ba ya so, amma mutane suka ga irin amanar da yake da ita a wajen kasuwanci, yawanci sai suka saka masa.
Kasuwanci. To.
Sannan Turawa kuma cinikin gyaɗa ya soma haɓaka.
Tunda Turawa sun shigo a lokacin.
Sun shigo.
Sun zo.
To suka yi haka, suka ga irin salonsa. Sai suka ce kaman shi ne zai zama shugaba na 'yan kasuwa, na 'yan Kasuwar gyaɗa.
Kasuwar gyaɗa? Allahu akbar.
Har suka aika Ingila cewa to ga fa wani ya taso, za a gane yake, ya dawo nan, kuma cinikin gyaɗan nan ya laƙance shi kuma Allah ya ba shi nasibi.
Allahu akbar kabira. To.
Saboda haka mun amince da izininku, muna so mu amince mu mu'amala da mutumin nan.
Ya zama jagora.
Ya zama jagora.
Allahu akbar. Wancan amfanuwa da zaman Ghana ɗin da ya iya mu'amalar Turanci haka shine ya tasiri yawa da Turawa ya mu'amala da su da suka zo nan.
Jawo masa
To na'am Alhaji.
A lokacin akwai kamfanoni kamar su J.A. Gaiser da su ga sanan dai na tsofi na da.
Na da, eh. Na'am.
To suna harka, suna harka, suna harka. Daga baya kuma sai shi ya zama shi ne ma mai Ba su shawara. Su za sai sun dogon sun nemi shawara ma ya za a yi.
Allah sarki, shi Alhaji Alhassan shi yake ba su shawara.
Ya laƙanta sosai.
To,
Ya su ba shawara.
Na'am.
To, akwai wayansu 'yan kasuwa wanda har littafin nan na ban faɗi sunansu ba.
To.
Sai suka je suka kai ƙararsa gurin Razan.
A na lokacin.
Suna cinikinsu.
To.
Ga wannan yaron ya zo ya ƙwace musu 'yan kasuwa.
Ya sun koma gurinsa.
ƙwace musu 'yan kasuwa.
Allah sarki. To.
Razan ya ce, a'a, to ba ciniki ba ne.
Kowa yana nasa.
Su dai gaskiya a sanya za a yi dai. Don daga baya suka ga ba su samu goyon baya gurin Razan ba, sai suka tafi gurin sarki. An kai dai gaskiya ba wai ƙararsa muka kawo na wani ya cuce mu kwana ba. Mu ma ya dinga saka mana wasu 'yan kasuwa mana harka.
Eh, Allah sarki.
To da Razan ya ji, sai ya je ya ga sarki, ce yanka ne shi Alasan kafin kayan mu masu zo daga Ingila ya biya kuɗin.
Wai wai, a lokacin.
Kafin su zo. In suka zo kawai bashi zami.
Shikenan.
Amma wayannan su sai mun ba su bashi, sai muna bibiyar su kafin su biya.
tukunna
To ranka ko kai ne ya zaka ci abu nan zai wannan zai.
Eh, da bambanci nesa ba kusa ba.
To da Alasan ya ji labari, sai ya zama na in an bai kayan sai ya raba biyu. Wallahi. Sai ya ba su rabi.
Ikon Allah, su waɗannan da suka kai ƙarar Allahu akbar kabira.
Kuma sai sun siyar su kama kuɗin.
Wai.
Haka aka dinga gwagwarmaya, haka aka dinga gwagwarmaya.
Haƙuri. Da haƙuri.
Har Allah ya sa suka yarda shi ne shugaba.
Shugabansu. To.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Alhaji, kusan abubuwa da dama akan gyaɗar da ta zama sababin sila arzikinsa. Mai sauraro zai so ya ji ina ne mazaunin gyaɗar a fari a Kano. Filayen sun zama mallakinsa ne, kuma gyaɗar daga hannun waɗansu kamar manoman Alhaji Alhassan yake samunta, kuma suwa yake siyarwa har kawo jallin lokacin da aka kawo jirgin ƙasa?
To, shi wannan guri mallakin Alasan ne.
Shi filin da ake ajiye gyaɗa.
Filin da Kuma dan shi aka jawo rail daga tashar jirgin ruwan ƙasa zuwa wajen.
To. To.
Saboda shi aka jawo rail.
Saboda shi Turawa suka yi wannan diga jirgin.
Shi ya yi.
Shi yayi.
Suka ba shi diga.
To.
A wannan
Ko mai karfan ko Kwangiri ake cewa ko?
Ƙarfen. Kwangiri. To shi kuma ya jawo ya zo nan. Da in aka gyaɗar sai an ɗauko an kai rail.
A raƙuma.
Jakuna da raƙuma.
To.
Sauransu. To idea wannan da suka ga yayi wannan guri, to sai aka jawo rail ya zo nan wajensa.
Ikon Allah. To.
Ka san a gurin yakan yi dala kamar 200.
Ta gyaɗa.
Ta gyaɗa.
Wai wai, kashi kashi.
Kuma kowace tana ɗaukar buhu 20,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi da yawa haka.
Ko shekara.
To Alhaji, bayi ne suke ɗora wannan ko mutanen gari ne ake biyan su?
Mutan gari ne. Akwai wani a ciki, wani malam Tabke. Shi ne head nasu.
To.
Ko mu da wayan mun san dala gyaɗa, muna zuwa mu yi ni da iyayenmu da sauransu. Shi buhun na ƙarshe.
Na sama can ƙarshe.
Can na ƙarshe. To shi ne mai ɗora shi.
Wai.
To ran da zai ɗora, Alasan zai zo gurin. In ya hau, ya hau, ya hau, ya je ɗora. In ya sako, to kuɗinsa fan 50.
Wai.
Su kuɗin naira ba naira. Su kuɗinsu kamar naira 3 na sannan kuma da riga za a bashi.
In yi wannan abun.
In yi wannan. Yana nan da hotunan su zai nan da yawa. Na sassa shi littafin.
Allah sarki. A littafin. To, shi wannan buhun ɗora shi na can ƙarshen ba ƙaramin aiki ba ne.
Aha. Ai gara ka hau bene hawa 10, hawa 20.
Subhanallah. Da a hau a ɗora.
Ka dinga hawan gida kenan.
Sannu sannu.
Step by step by step sai ka je ƙarshe.
Oh, kawai. Wai.
To shine ƙarshe. To da kuma wani wanda Allah ya hore wa shi kuma wani makaho ne. Wallahi in ya shafa da gyaɗa sai ya ce buhu kaza ne.
A'a, ba sai ya irga ba, kawai shafawa.
Shafa kawai.
La ilaha illallah. A wancan lokacin.
Eh, ya ce buhu kaza, kuma an ƙirga wala haka take. In ba ta cika ba zai ce ba ta cika In ta cika zai ce ta cika.
Ba ta cika ba. Allah ya bashi wannan nasibi.
Shi kuma makaho ne.
Makaho ne.
Eh.
To, a zamanin Alhassan Ɗan Tata aka yi shi.
A zamanin Alasan.
Allahu akbar kabir.
Yanzu haka ina da bidiyon Alasan ɗin da mahaifinmu. Gashi ana ɗora gyaɗar. Bidiyo.
Allah sarki. Bidiyo.
Ba wai hoto ba kawai.
To. Kare kwa za a amfani da shi duka masu saurare domin su gani a kafar ita sadarwa, bari ma na ɓangaren Facebook din ita Premier Radio.
Ya kamata.
In Allah da za mu sa shi.
Da kyau.
Eh, na'am. To fa.
To Alhaji, a wannan lokacin ana mu'amala ta kasuwancin gyaɗa, akan tara waɗannan gyaɗar. Yanayi haka in ya zo na damuna, ya ake da wannan gyaɗar? To a lokacin.
Tafalulluka ne da yawa, sai a lulluɓe ta gaba ɗaya.
A lulluɓe ta. To.
Kuma iyayenmu su yakan turawa garuruwa a farkon yin ta, su je su zama base. Mahaifina, mahaifinmu a Lambata aka ajiye shi. Mai ban
Alhaji Sunusi Ɗantata.
Alhaji Ahmadu an ce a Ciranci.
To, na'am.
Alhaji Mudi Mai Aduwa, haka dai. Ba Alhaji Aminu a Gusau. Haka dai ga sunan haka.
Sannu sannu ma za mu gangaro dai a cikin abin da ɗan lissafa waɗansu daga cikin 'ya'yan da sababin kasuwancin kowanne. To kafin mu bar abin da ya shafi ita dalar gyaɗar. Dalar gyaɗa dai ita ce ta shahara, aka san shi da ita, kuma ake yin ta, ake ɗaukanta a raƙuma, daga baya kuma aka zo aka samu jirgin ƙasa ake amfani da ita.
Gaskiya ne.
Daga bisani ana magana sosai cewa sababin zuwan kamar banki haka, kasancewar dalilin Alhaji Alhassan Ɗantata ne. Mai sauraro zai so ji wannan batun daga bakin ka.
To wannan banki, Alhassan ne account number one.
Wai a ƙasa baki ɗaya ko a nan arewa ko Kano?
A nan Kano.
A nan Kano.
Eh.
To.
Akwai shi a Lagos kafin su ƙara suna, shi ne ake cewa banki mai tulluwa.
To, Allah sarki, na'am.
Ko mu lokacin mun taso tulluwa ce da shi. Shi ne ake cewa banki mai tulluwa.
Allah sarki, to.
Shi ne ya cika ba shanu wannan.
Raƙuma?
Jakuna.
Jakuna. To.
Guda 100.
Guda 100, wai.
Aka ɗora wannan wuri. Kowanne kuma ya ɗauki keso 100. Ya je depositing.
Wai, wuri a lokacin shine kuɗi.
Shi ne kuɗi yayi.
Wai, raƙuma, wai, jakuna guda 100.
100.
Kowane jaki.
Kowanne aka ɗora ma 100.
Kowane jaki guda 100.
Tabarma 100.
Subhanallah.
Aka yi masa nan an koma daga wuri, an koma sulalla.
Ikon Allah, wai ya fara ajiye kuɗi.
Na je bankin, sun bani account number na shi.
Account number ta tafi account number a lokacin.
Yes. A Ingila.
A Ingila.
A Ingila.
Allahu akbar kabira, wai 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 wai.
Kuma na a cikin littafin nan akwai cek ɗin yana nan na sa su.
To Allah sarki.
Cikin wannan littafin da kake gani.
Duk za mu ƙoƙarin Allah da duk mu sa masu saurare su gani.
Book da yake
A'a.
Kuwa.
To Alhaji, wannan lokacin abin bai bawa su waɗanda suka kawo banki nan Kano ba mamaki irin kuɗin da ya kawo?
Ai su suka dinga wallahi dan kan faɗa ma sosai a ce muna proud.
Allah sarki, wane mutum Alhaji, ai tarihi ne, ba komai. A faɗa.
Mun gaji mai yinka koya abu, sai dan ya kama tila bayan za ka yi.
Eh, haka ne, na'am.
Alhassan Ɗantata, in an ce da rabin kuɗinsa aka gina Kano, kakkai mamaki.
Allahu akbar kabira, saboda ya ba da himma sosai a wajen.
Yanzu in ka je library ɗinmu a nan Murtala Muhammad Kano State Library, duk na zuba taxation da kowa ke biya.
Allah sarki.
Suna nan, mun masa archive. Duk wani abu left over nashi, Asusunsa ne, rigarsa ce, takalminsa, tarbansa, wane ne, Na bi yan wana sarkata.
An sa ana. Abubuwa da yawa. Allah sarki.
Mun zo mun sa a nan. A zamaninsa shi abin da yake biya na haraji fan 10,000, fan 10,000 yake biya.
A lokacin.
Amma wallahi ba mai biyan fan 20.
Wai.
Yanzu kana so ka je ya gani, ka tafi laburare nan kuma original takardun.
Fan dubu goma.
Ba wai wani photocopy ba.
Ai, subhanallah.
Wanda har Ingila tana proud da irin harajin da yake biya.
Mai ɗimbin yawa haka.
Sukan ce harajin Alhassan abu kaza ya kamata a yi da shi.
Fan 10,000.
Wasu 'yan kasuwar da suna kasuwancin, amma in shekara ta yi, ɗan abin da aka samu zai nauyi a ce har sun fidda haraji.
Bai taka kara karya ba.
Wallahi shi ke biya musu, sai ya biya musu ban uku ne, ban 5, haka dai sai ya biya musu.
Allahu akbar kabira.
Shi ne ta ɓangaren haraji kenan.
Na'am. Baya ga gyaɗa.
Ya yi cinikin igiya.
To.
Wannan ko mu akan igiyarsa muke ta wasa da yamma mun taso daga makaranta.
Wai, Allah sarki.
A nan kan ƙofar gidan za a ajiye igiya kaman dila 200. Bayan igiya, ya yi cinikin farin Kano.
Subhanallah. To, na'am, irin rigar Fulani.
Ta da can farin, eh, shi na ce farin Kano.
Ƙwarai kuwa, na'am.
Wannan yadi da ake sakawa.
Ƙwarai kuwa.
Wani abin mamaki, wasu Chinese da suka samu labarin sa suka zo suna nema za su dinga turo masa da kaya daga Hong Kong.
Za su dinga ba shi kaya.
Shigen irin wannan farin Kano.
Nasu na da suke yi. Sai suka haɗa hulɗar kasuwanci.
Kasuwanci tsakani.
Yana samun kaya daga nan ɓarin.
Allah sarki, na'am.
Kuma tarihin Alhassan ya zuwa aikin makansa. Wannan yana tsawo ne. Sai dai gutsara muku da A sai dai gutsara.
Allahu akbar. Sannu sannu. Eh, na'am.
Inda yanzu ka je library ɗinmu, akwai takardu sun kai guda 38. Original na sa su a cikin nan. Darajar kuɗin da yake aikawa a sai ruwa a sa harami.
Allahu akbar kabira.
Duk wanda zai tafi aikin Maka, in ya samu labari, sai je same shi da Allah wannan an je abawa ne a sa a sai ruwa ko a shuka bishiya ko Ko sai abinci.
A raba. Allahu akbar.
To takardun suna nan, mun yi display nasu.
Allah sarki.
Da Larabci ne, amma na sa an fassara da Hausa.
Da Hausa, eh.
An fassara da Ajami. To mai sha'awar je
Ya duba, eh, za mu zo kan haka ma. Mai saurare, kada ka shafa, kana sauraron gidan rediyo Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama a cikin shirin namu na hira ta musamman, wanda a yau shirin namu ya sauya akala, inda muke tare da jikan Alhaji Alhassan Dantata, wato Alhaji Hassan Sunusi Dantata, wanda muke jin tarihin Alhassan Dantata daga bakinsa, wanda ya kasance marubucin littafin tarihin Alhassan Dantata. Alhaji, tunda mun faɗi abubuwa da dama a baya akan abin da ya shafi ita dalar gyaɗa da sauran abubuwan Alhaji Alhassan Dantata, bara mu koma mu ji zuwa abin da ya shafi kan batun Saudiya da kuma Ingila, da shi Alhaji Alhassan Dantata duk ya samu karramawa a gurin ita wannan a sarkin wannan Ingila na wannan lokacin, sannan kuma mu ji sauran guraren ƙasashen duniya da ya jeje da sauransu. Na bara mu fara da Saudiya.
Alhassan Ɗantata, lokacin da Allah ya hore masa ya je ya sauke farali na
aikin haji, na'am.
Sai ya je ya sami sarki. Ya ce, "Ranka ya daɗe, ina so zan sauke farali." Sarki ya murna, ya murna, ya murna.
Allah sarki.
Wannan ba 1927 ya yi.
Wai, 1927?
Eh,
Shekara ta 1927.
Bakwai.
Subhanallah. Wai.
Sannan ya sauke farali. Sai ya kuma, "Ina roƙo a bani wakili daga wajen sarki, zan tafi da shi."
Allah sarki.
Sarki ya murna, ya murna. Sai ya haɗa shi da wani a cikin hakimai. Ya ce, "Ku tafi da wani."
Har zuwa lokacin sarkin Kano Usman din ne?
Ah.
Ya rasu.
Ya rasu.
Ok, to, na'am.
Next to him ne.
Eh, wani sarkin ne a lokacin. Na'am, to.
Sai ya ce, ah, sarkin Kano Abdullahi ne.
Eh, ok, to.
Abdullahi ya hau 26. Yawa.
Wai, Bayero ne a lokacin.
Bayero.
Eh, Allah sarki, wai.
Sai ya haɗa shi da wani a ciki ne, na sa sunansa amma ba zan yi tuna ba.
A cikin littafin.
Eh.
To, na'am.
Sai kuma ya je gurin Razan. Ya ce, "Zan tafi aikin haji." Sai Razan ya ce, "To, za ka je aikin haji, amma za mu aikawa da Ingila cewa ga shahararren attajirin nan zai tafi aikin haji, amma zai biyo ta London."
Allah sarki.
Tunda sana a jirgin ruwa ake tafiya.
Allah sarki, wai.
Ya biya mutum 16.
Mutum 16.
Eh, 16. Suka biya ta Ghana.
Afuwa Alhaji, ko ka san kamar adadin kuɗin da ake biya a lokacin na tafiya?
Fan 20.
Fan 20. To.
Tikitin na nan.
Allah sarki, to, na'am.
Tikitin yana nan, ka je ka gani.
Awo, yana nan tikitin.
Daga nan za ka je Liverpool, Ingila. Daga Ingila za ka je Iskandariya, Misira. Daga nan za ka tsallaka Saudiya, ka dawo, fan 20 ne.
Fan 20 gaba ɗaya. Subhanallah.
Ka san yanzu dai ko gyaɗa ka siya ta ₦20 za ka cinye ta.
Ko sosai. Ai babu ta 20 din ba yanzu. Na Allah sarki. To, ya biya mutum 20.
Eh, shi 16.
Mutum 16 kai, afuwa.
List ɗin duk yana nan ciki.
To, na'am, suka tafi.
Da passport ɗinsu da komai yana nan cikin littafin.
Na'am, suka doshi hanya.
Suka biya Accra. Suka ɗauki wannan ɗan uwan mahaifiyarsa.
To, sai da suka biya ta nan.
Kambari.
To.
Shi ma ya join nasu. Suka tafi. Kafin su je, labarinsa ya je gurin duk 'yan kasuwar da yake harka da su a London. Yana sauka a Liverpool, sai ga motoci suna jiran su su kai su cikin London.
Suna jiran su. Labari ya isa.
Eh?
Labari ya isa.
Suna jiran su.
Wai.
Su kai su cikin London.
Allah sarki, to fa.
Daga nan sai shi mayor na cikin Liverpool ya ce ba zai bar nan ba sai ya kwana 2.
Wai.
Mu ma ai muna son ganin sa.
Allah sarki.
Ta su ne su tun daga Liverpool zuwa can bai fi awa 4 ba. Sai Turawan suka ce ai ba laifi.
Allah
Suka ba shi masauki sosai. Sai da ya kwana 2 ya huta, sannan aka je aka shigar shi London.
Wai, Alhaji, duka je waɗannan gurin ka Wai, wai, duka gani.
Na je har gurin. Ai ni zan ba labari, ina son je ga yaki.
Eh, kware ko haka ne.
Saboda irin ku masu tambaya.
Eh, Allah.
Haka ne, in na samu yaƙini zai ga mu.
Eh, haka ne to. Na'am.
Aka kai shi London. Aka sauke shi a nan Buckingham Palace. Gidan sarauniya.
Gidan sarauniya, wai wai.
Ba a sauke mutane a gurin sai irin shugabannin ƙasa.
Da sarakuna irin su.
Ana aka sauke shi.
To.
An kai ni gurin Masaukin, tunda gidan ƙato ne.
Masaukin. Wai, gidan sarauniya.
Wanda ake sauke irin manyan mutane a can bayan wannan ƙofa ake shiga. Nan ɗakin Alhassan ya sauka.
Allahu akbar.
Yan uwan wanda ya tafi da su aka kai su hotel.
Su.
Aka ajiye su.
Ikon Allah.
To, daga nan bayan ya samu kamar sati a London, sai ya tashi, sai ya tafi Paris. To, Paris su ma sun nemi su liƙe shi, ya ce a'a. Yana da program ɗinsu, ya fi sha'awar ya daɗe a Maka.
A Maka. To, wato da mu'amala tsakaninsa da Farisawa ma a lokacin.
Kuwa.
To, Alhaji, a ɗan yi mana ɗan shafe ta kaɗan sai mu ƙara gaba.
Su Farisawa, wannan buhu da su Pakistan su suke siyan masa.
A'a, ikon Allah kuma.
Kuma saboda alawayo.
Sai to abu ne mai muhimmi shi ma wannan. To.
Yana da alaƙa da wansu a gurin.
To.
Wanda suna da sha'awar su gan shi.
A gurin sa yake siyan buhu da alawayo.
Da alawayo.
Allahu akbar. To.
Ƙwarai kuwa. To, daga nan da kyar da kyar dai kwana ɗaya.
Na'am, Allah sarki.
Sai aka tashi sai Iskandariya cikin Misira. Ko kwanansu 7 ne ko mai ko 5 da aka ce a jirgin ruwa. Suka je Iskandariya. Daga nan kaga sai tsallakawa Maliya.
Maliya. Sai Saudiya.
To, a nan Iskandariya suka yi ma masauki sosai. Tun duk inda za shi, labarin kafin ya zo Ya isa shi.
ya isa. Haka fa. Na'am.
Kafin ya tafi cikin Maka, akwai wata riga da ya siya irin ta Misira. Yanzu haka riga tana nan a wajena.
Wai, har yanzu?
Tana nan a library.
Allahu akbar kabira. To.
A nan Iskandariya ya siya ta.
Wai, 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 rigar ta kusan yanzu wajen shekara 100.
100?
Eh.
Kamar 100 da wani abu.
Eh, Wai, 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 wai.
Tana nan yanzu rigar.
Na'am.
Da ya tashi, bai tsaya Sudan ba. Sai suka zarce.
Na'am.
Port Sudan.
Suka wuce Sudan.
Eh, wannan tashar jirgin ruwa ta Sudan, Port Sudan ba? Sai suka hau jirgin ruwa, dama bai fi awa 3, 4 ba. Ka tsallaka zuwa Jidda.
Na'am.
To, da suka je Jidda, Mudawwaf, wani sunansa Muhammad, shine baban Malam Sani Mudawwaf.
To, Allah
Ya je ya tare su. Da ya tare su. Kamar ce gwamna.
Gwamnan Jidda.
Yawwa.
To, na'am.
Sai ta nima ba za ka bar nan ba sai kwana 2.
Shi ma dai kuma. Ikon Allah.
Saboda duk labarin yana zuwa.
Yana zuwa masa kafin zuwansa.
Kafin zuwansa.
Haka fa.
Haka kwana 2.
Na'am.
Aka kawo masa raƙuma. Suka hau suka tafi Maka.
Suka ƙara.
Suna zuwa Maka sai ya fashe da kuka.
Shi Alhaji Alhassan. To, saboda?
Wanda yake ban labarin wanda suka tafiya tare da shi ne ɗan arewa.
La ilaha illallah. To.
Wai gashi ya ga Ka'aba.
Allahu akbar kabira. Wai.
Kasan nan ba bidiyo ba su waye.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ka je physical. Kai hoto ma a lokacin babu.
Babu. Kuma shine ganinsa na farko.
Farko.
Wai, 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 wai.
Sai shi mai ɗauwa ɗinsu, Muhammad, sai ce, ka je tun da kun gaji kun huta. Ku je masauki. Ku huta. Gobe sai mu shirya. Sai mu shiga cikin Ka'aba.
Ka'aba. To.
To, ai ba kwanciya ce ta kawo ni ba ne.
Eh, Allahu akbar. Eh, Allah sarki.
Ba zan kwanta ba sai na je na ga Ka'aba.
To fa.
Aka yi ta ya ce ba wani hutu da zan in na je na Ka'aba ne Allah godiya, sai in zo in kwanta.
Bukata ta biya. Alhaji, ban katsi hanzarinka ba. A tsawon wannan lokacin da ya ɗauka daga ya tashi daga nan gida Kano zuwa Saudiya, kamar wata nawa ya ɗauke shi?
Wata 4.
Wata 4 ya yi a hanya.
Duk na faɗi detail ɗinsa ana.
Allahu akbar.
Daga barinsa gida ya je Bebeji, ya sallami yan uwansa, ya ba su kuɗi mai yawa. Ya dawo Kano, ya shirya, ya je Lagos. Dama yana da gida a Lagos.
Har su a Karagana.
Duk yana da gida.
Duk wata 4 ya ɗauke shi.
Gaba ɗaya tun daga farkon barinsa gida da wasu dan na faɗa littafin na rubuta detail ɗinsa.
A cikin littafin. Na'am, gaskiya ne.
To da ya zo, wai shi an girmama shi, sai aka sauke shi a bene, kan bene.
A Saudiya.
A Saudiya, cikin Maka.
Allah sarki. Na'am.
Sai mu ɗau ɗinsa. Sai ya ce, kai ga masaukin ka nan. Sai ya ce, a ina? Ya ce a bene. Ce a ɗakin Ka'aba. Ina doron ƙasa. Ni ina sama. Ya ce wallahi ba zan kwanta ba.
Wai, Allahu akbar kabira.
To imaninsa da namu na yanzu ba ɗaya muke ba.
Gaskiya ne. Haka ya ce ba zai iya kwanci a bene ba.
Ba ɗaya Aka yi da shi, aka yi ce a'a.
La ilaha illallah.
Kuma daga inda aka sauke shi har ya shiga cikin Ka'aba bai sa takalmi ba.
Wai wai wai, gaba ɗaya.
Tun daga masfala haka aka riƙe matakalminsa ya shiga cikin Ka'aba.
Subhanallah.
A nan labarin shigowarsa Maka, dama yana aika da kuɗi wajen malamai, ana ta addu'a, ana ta addu'a. Suka zo suka same shi a masauki, aka gaggaisa.
Na'am. Ya shiga Ka'aba.
Haka ba.
To.
Aka gaggaisa da shi. Suna tambaya sa yaya su wani a gari, yaya su wani a gari. Daga nan ya dinga hidima, ya dinga hidima har dai zuwa za a fita. Ina baka ne a taƙaice fa.
Eh, na fahimta. Har ba haɗuwarsu da sarkin Saudiyar.
Yawwa. Eh. To takardun da na gaya maka, wallahi mas'ul ne, wasu daga cikin mas'ul ne sa hannu, yana godiya.
Alhaji, ina jin kusan yanayi na lokaci ya na ta hararan mu. Za mu yi ƙoƙari mu ji akalar shirin a nan, sai mu dora kuma zuwa lokaci na gaban Allah yadda, sai mai sauraro ya biyo mu domin jin karashin tarihin Alhaji Alhassan Ɗantata, wanda kusan jikansa ya ba da wannan tarihi, wato Alhaji Hassan Sunusi Ɗantata. Ina jin Alhaji ai sallama da masu saurare, in mun zo sai mu dora daga nan abin da ya shafi Saudiya din.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na'am, to alhamdulillah, masu saurare, kun saurari shirin hira ta musamman kenan da ta zo muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama, a cikin shirin namu inda muka yi tarihin Alhaji Alhassan Dantata daga bakin jikansa marubucin littafin tarihin sa Alhaji Hassan Sunusi Dantata. Nake cewa bisalam, sai Allah Ubangiji ya kai mu wani lokacin da za mu dora.